Alhamdulillah, asirin la'anannen nan wadda ya kira da suna ɗan jahannama a shafin TikTok ya fara tonuwa. Haka zalika dubbannin al'umma dai sun fara ɗaukan matakin da ya dace akan ɗan jahannama wurin daɓaɓɓasa masa wuƙa da kuma ƙona gawarsa. Wasu ma sun fara tunanin cewa ba san wani irin kisan walaƙanci ya dace su masa ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu cikakkun bidiyoyin da za mu sako muku su a daidai wannan lokacin, wanda zai tabbatar muku da cewa dubbannin al'umma fa game da malamai sun fusata, kuma kazalika an bazama neman ɗan jahannama ruwa a jallo. Allah ya fara tonan asirin ɗan jahannama domin an kusa dab ake a gano inda yake. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku bidiyon, kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan kafire la'ananne ɗan jahannama da ke ɓatanci ga fiyan halitta tare da izgilanci ga addinin musulunci da kuma zagi kai tsaye ga subhanahu wata'ala. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A cikin 'yan kwanakin nan dai, musamman ma a cikin 'yan satin nan, a shafin TikTok ɗin da ya ba irin tofin Allah tsine da ba a yi wa wannan la'ananne kafiri wanda ya bayyana da suna ɗan jahannama a shafin TikTok, yake ɓatanci tare da izgilanci ga addinin musulunci da kuma banzayen kalamai akan fiyan halittar mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yayin da dubbannin al'umma suka fusata da dama, kuma wasu masu kishin addini da kuma kishin fiyan halitta suka fara sanya maƙudan kuɗaɗe ga duk malukin da ya ba su bayanan inda za a je a samo wannan ɗan jahannama. Cikin ikon Allah dai asirin ɗan jahannama dai ya fara tonuwa a halin da ake ciki, yayin da burin al'ummar manzon Allah kawai su ga sun kamo sun masa mummunan kisa. A dai wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muka samu nasarar zaƙulo muku su.
Yanzu kun ga wannan wani ɗan iska ne a social media, bari ku ji abin da yake faɗa.
Kin zage ni saboda na ce addinin musulunci ba addinin ƙwarai ba ne. Tabbas addinin musulunci ba addinin ƙwarai ba ne. Allah ɗan damfara ne.
Magana ta ƙarshe sai maganan wanda suke damuwa da zagin da ake mana kullum da maganganu marasa daɗi, ku daina damuwa. Yanzu kun ga wannan wani ɗan iska ne a social media, bari ku ji abin da yake faɗa.
Kin zage ni saboda na ce addinin musulunci ba addinin ƙwarai ba ne. Tabbas addinin musulunci ba addinin ƙwarai ba ne. Allah ɗan damfara ne. Kasuwanci ne kawai, ba a so ku yi tunani wa kanku, shi yasa ake jujjuya ku kamar waina. Yaya wani zai rubuta maganganunsa a cikin littafi ya zo ya baka kai ta karantawa, baka san abin da kake cewa ba, kuma kai a tunaninka Allah kake bautawa? Shekara nawa kuna yi Allah bai yaye muku matsalolinku ba? Dama na san ku mutane ne masu wato ba ku da sauƙin fahimta wani lokaci, amma na yi muku alƙawari, na yi miki alƙawari, ki sani ko ba daɗewa ko ba jimawa, wata rana da sunan musuluncin nan da ya tsaya a kan ki kike ta wahala, Allah ya kasa biya miki buƙata. Wata rana za a zo a kashe mazajen ku, a bar ku da yara, ku rasa kuma yanda za ku yi da su. Na miki alƙawari, wata rana ko ba.
Kun ji abin da ya faɗa yi. Yanzu in har wani yana da ƙarfin halin da yana iya kallon Allah subhanahu wa ta'ala ya jingina masa ya ce masa ɗan damfara ne, to ya zaka damu don wani ya ce maka ɗan ci da addini? Eh? Ya zaka damu? Wannan fa shine ɗan adam. Allah subhanahu gurungun bai kuɓuta daga bakin mutane ba sai sun faɗi maganar banza a kan shi. Wannan magana ba ita kaɗai ba, bari ku ji wannan magana da yake faɗa.
Na ce babu Allah, mutane kun saka ni a bakin salati. Lalle tabbas babu Allah, ƙarya ake muku, babu Allah. Musulunci kawai wani kamfani ne na ƙwararrun 'yan damfara. Babu Allah. Kakana ya yi musulunci bayan tsoratar da shi da zancen jahannama da tsoron mutuwa da aka saka mishi a zuciyarsa, har ya mutu ba abin da ya samu. Haka ubana ya yi musulunci ta wannan ƙazamtacciyar hanyar, ba abin da ya samu. Ni ma na tashi a cikinsa, na yi ba abin da na samu. Ba zan taɓa yadda wani ya tsoratar da ni da zancen mutuwa ba ko zancen jahannama ba. Ba zan kuma taɓa yadda wani ya tsoratar da 'ya'yana da jikokina da zancen jahannama ba. Kasuwanci ne.
Ba a so ku farka kawai. Ba a so ku farka. Ba a so ku farka.
To kaji, an kana ce mana yanci da addini, wani gabaki ɗaya ma addinin shi ma yana ganin damfara ne. To ya za a yi? Sai yanzu kai ma sai ka fasa addinin saboda wani ya ce shi kanshi Allah gabaki ɗaya damfarar mutane yake. So duk wanda ya zo ya ce wai yana so zai yi abu sai ya gamsar da mutane, na rantse da Allah aiki ya ganka. Shi yasa kawai wani riga duk abin da na gamsu yanzu yana da dalilin yin sa, ba ruwana da magana mai magana ko zagi mai zagi. Ka daɗe duk abin da ka ga dama ka je ka faɗa. In dai har Allah akwai bayan da yanzu a duniyar nan suna iya kallon su kira shi su ce shi ma Allah ɗan damfara ne, to me kuma ya rage? In musuluncin wasu na iya kallon shi a matsayin kamfani ne gaba ɗaya, damfaran mutane ne, yaudara ne. So don kun ji wani ya zage mu ya ce mana in ci da addini, ku daina damuwa, kar ku damu kanku. Wannan ɗabi'a ɗan adam ce a doron ƙasa, ba wanda ba za a iya faɗa magana ba.
Bayan dai kaɗan daga cikin furcin da malam ya yi a kan ɗan jahannama, da ji wasu sautin murya da malam ya sako na jahannama wanda shi ma ya tsinto shi a shafin TikTok. Dabbannin al'umma yanzu haka dai a tafashe suke, burin su kawai su ga sun kamo lananne ɗan jahannama sun nuna mai cewa tabbas jahannama fa a zahiri take, kuma kazalika jahannama gaskiya ce. Sai dai kuma mun ƙara tsinto wani bidiyo da yadda asirin ɗan jahannaman ya fara tonuwa. Ga dai bidiyon shi ma dai ku sha kallo.
Alhamdulillahi, wannan dan iskan da Ubangiji ya fara nuna masa ɗazu da yake cikin yin live, wayan ta faɗi ta fashe. A nan muka samu fotonsa na asali da kuke gani, wannan kenan. A yayin da wayansa ta faɗi kenan, yana ƙoƙarin sunkuya ɗauka wayan, da ya sunkuya sai ya cire gilasinsa. A nan jama'a suka samu suka ɗauka fotonsa. Ba wai ni kaɗai ba, mutane da yawa sun samu sun ɗauka hotonsa. Ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki hotonsa shine wani ya tura mu wannan hoton. Allah sa mu dace, kuma Allah ya sokar masa da bala'in da bai taɓa gani ba, wanda bala'in da ba a taɓa yi a cikin duniya ba, Allah ya sokar masa a kansa. Allah sa mu cika da kalmar shahada. Allah ya rufa mana asiri. Sauran kuma 'yan uwanmu su kama wannan kafirin su kashe shi, wani shege ya fito ya ce mana sun ɗau doka a hannu. Wallahi duk wanda ya fito ya ce mana mun ɗau doka a hannu, wallahi wallahi ina muku rantsuwa sai dai Allah ya shiga tsakaninmu da shi. Tun da dai ba za ku ɗau mana mataki akan cewa a kama wannan kafirin a hukunta shi kamar yadda dokan musulunci ta tanadar. Idan ba ku mana wannan ba, kuma duk wani dan uwa musulmi in sun fito sun samu sun kama wannan zindikin, tukunna wani ya fito ya mana maganan cewa wai mun ɗau doka a hannu, wallahi sai dai Allah shiga tsakaninmu da shi.
Masu sauraro, duka duka ɗan takaitaccen bidiyon kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin game da wannan kafirin da yake trending a shafin TikTok, a inda dabbannin al'umma dai kowa ya koma zuwa kansa. Sai dai kuma na ƙara kira ga al'umma, yawan yaɗa bidiyoyin nasa da ake yi, hakan shi yake ƙara bashi ƙarfin gwiwan gurin ci gaba da yaɗa irin munanan manufarsa akan addinin musulunci da kuma ɓatanci ga fiyan halitta. Hakan shi yake ƙara bashi dama. Shi yasa dai mun sako muku wannan bidiyon ne domin ku ƙara ganin hotonsa. Wala Allah zai sa a cikin masu bibiyan wannan tasha tamu mai albarka akwai wanda ya san inda yake ko kuma wanda ya san unguwarsu, domin muna buƙatar labari a kansa komai kashinsa. Akwai maƙudan kuɗaɗe da masu kishin addini suka bayar akan duk wanda ya fito ya ba da bayanai inda za a samo wannan la'anannen kafirin, a nuna masa cewa tabbas fa jahannama dai akwai ta, kuma kazalika akwai mutuwa, haka zalika addinin musulunci addini ce ta gaskiya. Masu sauraro dai za mu so kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin shawarwarin da kuke ganin ya kamata a bi domin kawo ƙarshen irin wannan mummunar ta'asan da wannan kafirin ya fito shafin TikTok yana yi. Masu sauraro dai muna so da ku ƙara bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan bidiyo.